Hukumomin Burkina Faso sun ce sun daƙile shirin kashe Shugaba Ibrahim Traore da kuma yi masa juyin mulki wanda aka tsara daga ƙasashen ƙetare. An kama tsohon shugaban ƙasar Paul Henri Damiba a Togo, wanda shi ne ake zargi da kitsa wannan yunƙuri na kashe shugaban. Ana zargin Ivory Coast da tallafawa wannan shiri, wani zargi da ƙasar ta musanta. Wannan shi ne karo na 18 da aka yi yunƙurin kashe Kyaftin Ibrahim Traore ba tare da an yi nasara ba. A Turai kuma za ku ji cewa Rasha na maraba da yunƙurin Donald Trump na ƙwace yankin Greenland. Tana ganin hakan zai iya raunana ƙungiyar tsaro ta NATO. Kafafen yaɗa labarai a Moscow da jami'ai sun yaba wa Trump tare da yin suka ga ƙasashen Turai. A ɗaya ɓangaren kuma, EU ta gargaɗi cewa tsohon tsarin tsaro ya ƙare, tana kira ga ƙasashen Turai da su gina 'yanci, tsaro da abokantaka ta duniya ba tare da dogara da Amurka ba. Bari mu fara da rikicin neman iko da ke yaɗuwa a faɗin yammacin Afirka. Wani shirin kisan gilla da aka ce an ƙulla domin kashe shugaban Burkina Faso Ibrahim Traore yanzu ya fara bayyana fiye da iyakokin ƙasar. An kama tsohon shugaban ƙasar da ake zargi shine ya jagoranci wannan shiri, sannan an miƙa shi daga Togo zuwa ƙasarsa ta asali. Mutumin da ake magana a kansa shine Paul Henri Sandaogo Damiba, tsohon Laftanar Kanal ne wanda ya shugabanci Burkina Faso na ɗan wani lokaci bayan juyin mulkin soji a shekarar 2022. Rahotanni sun ce an tsare Damiba ne a makon da ya gabata a Lome, babban birnin Togo. An tambaye shi game da yunƙurin juyin mulki da aka yi a Burkina Faso, sannan daga bisani aka raka shi zuwa filin saukar jirgin sama, inda gwamnatin Togo ta ce an mayar da shi zuwa ƙasarsa. Har yanzu Ouagadougou ba ta tabbatar da wannan lamari a hukumance ba, amma rahotanni da dama na nuna cewa lalle an dawo da shi Burkina Faso. Damiba ya yi shugabancin ƙasar ne na tsawon watanni 8 kacal kafin Traore ya hamɓarar da gwamnatinsa. Daga nan ne sai ya tsere ya koma yin gudun hijira a makwabciyar ƙasar, wato Togo. Hukumomi sun ce a can ne aka ci gaba da shirya wannan sabon makirci. Sun ce an tsara sabon yunƙurin ne domin aiwatar da shi a 3 ga watan Janairu 2026. Manufar shirin ita ce kashe Traore, kawar da manyan shugabannin juyin juya hali da kuma lalata wani muhimmin sansanin jiragen yaƙi marasa matuƙa da ake amfani da su wajen yaƙar 'yan ta'adda. Gwamnati ta ce an shirya wannan aiki ne daga ƙasashen waje, kuma an dakatar da shi kafin lokaci ya ƙure. Ku saurari waɗannan bayanai daga jami'ai. A ranar 3 ga watan Janairun 2026 aka ƙulla wani shiri da zai wargaza ƙasar. Za a aiwatar da hakan ne ta hanyar jerin kashe-kashe wanda zai fara da kawar da abokinmu Kyaftin Ibrahim Traore. Mun ambaci babban mai hannu a kitsa shirin ne kawai, shi ne tsohon Laftanar Kanal Paul Henri Sandaogo Damiba. Babban aikinsa shi ne tsara dabarun kai hari, neman kuɗaɗe da kuma ƙwamushe fararen hula da sojoji. Hukumomi sun ce wannan ba barazana ce daga ƙasashen ƙetare kawai ba, sun ce akwai cin amana daga cikin gida. Masu bincike sun bayyana cewa wani babban jami'in sama, Kyaftin Kolide Prosper, ya amsa laifin shiga cikin shirin. An ce ya karɓi kusan dala 15,000, kuma umarnin ya fito ne kai tsaye daga Damiba. A cewar bayaninsa, an tuntuɓe shi ne ta manhajar bayanan saƙonni ta Zangi, inda aka ba shi aiki kai tsaye kan sansanin jirage marasa matuƙa na Safon. Hukumomi sun ce lalata wannan sansani zai raunana ƙarfin sojin Burkina Faso matuƙa. Hukumomin Burkina Faso sun kuma yi zargin cewa wani ɓangare na kuɗin shirin ya fito ne daga Ivory Coast, zargi mai tsanani ga ɗaya daga cikin ƙawayen Faransa mafi kusanci a yankin. Abidjan ta musanta hannu a cikin wannan lamari. An ce mafi yawan kuɗin, har zuwa dala 125,000, sun fito ne daga Ivory Coast. Waɗannan zarge-zarge sun dace da abin da ke faruwa a baya. Ouagadougou ta sha zargin Ivory Coast da baiwa wasu ƙungiyoyi da ke neman rushe gwamnatin Traore mafaka. A watan Afrilun bara, jami'ai sun ce sun daƙile wani babban shiri da tsaffin jami'an Burkina Faso suka ƙulla daga Ivory Coast. A watan Yulin 2024, Traore ya ce an gudanar da yunƙurin wargaza ƙasar daga Abidjan, inda ya zargi Ivory Coast da Benin da karɓar sansanonin sojin Faransa. Hukumomin Burkina Faso sun ce jami'an leƙen asiri sun daƙile wannan sabon shiri kafin a aiwatar da shi. Idan da ya yi nasara, da zai zama juyin mulki na uku cikin shekaru 4 kacal a ƙasar. Dukkaninsu ana zargin suna da alaƙa da ƙasar Ivory Coast.
An ce tun bayan hawan mulkinsa, Traore ya tsira daga yunƙurin kashe shi ko yi masa juyin mulki sama da 18. Wata ƙididdiga ma ta ce sun fi haka. Ya hau mulki ne lokacin jama'a ke cike da fushi saboda ta'addanci da ya kashe dubban mutane tare da raba miliyoyin mutane da muhallansu. Tun daga wannan lokaci ya kori sojojin Faransa, ya ƙarfafa dangantaka da Rasha, sannan ya kafa ƙungiyar ƙasashen Sahel tare da Mali da Niger. A cikin gida Traore na da gagarumin goyon bayan jama'a. A cikin gida Traore na da gagarumin goyon bayan jama'a. Amma masu suka suna ci gaba da gargaɗin cewa wannan yanayi na dokar ta ɓaci na ci gaba ya zo da tsada. Taƙaita kafafen yaɗa labarai, murƙushe 'yan adawa da kuma jefa fararen hula cikin yaƙi. Masu nazarin harkokin yankin sun ce wannan yunƙuri na juyin mulki da ake ta maimaitawa na nuna muhimmancin matsayin Burkina Faso a yankin Sahel da ke cikin tashin hankali. Duk da abin da ke faruwa a Ouagadougou, tana iya girgiza dukkan yankin. A halin yanzu Burkina Faso ta ce an kawar da barazanar kuma ana ci gaba da kama waɗanda ake zargi. Korar Damiba daga Togo na iya rufe wani babi, amma ƙasar ta sha fuskantar juyin mulki da kuma shugaban da ke mulki ƙarƙashin barazana a kodayaushe. Masana na cewa haɗari da fargaba ba za su ƙare ba. To yanzu kuma bari mu leƙa nahiyar Turai. Shin me kuke tsammani Vladimir Putin yake ji a wannan lokaci? Ya shafe shekaru yana kai hari ga ƙasashen Turai, yana zargin ƙawancen ƙasashen Yamma, ya yi ƙoƙarin raba Turai da Amurka, amma bai yi nasara ba. Kwatsam sai gashi yanzu babu buƙatar yin hakan, domin Donald Trump ne da kansa ke yi masa wannan aiki. Donald Trump yana son Greenland, yana son samun damar shiga yankin Arctic. Ya faɗi hakan ne domin ya hana Rasha da China karɓe yankin. Wani zai yi tsammanin cewa Moscow za ta yi adawa da wannan shiri. Bayan haka ma kuma Arctic na daga cikin muhimman yankunan dabarun sojin Rasha, amma wannan karan ba haka abin yake ba. A wannan karan Rasha na yin murna, a zahiri ma suna ƙarfafa yunƙurin Donald Trump. Ku dubi abin da kafafen yaɗa labarai na gwamnatin Rasha ke cewa. Suna yaban Donald Trump, suna yin suka kai tsaye ga Greenland, kuma suna yi wa haɗin kan Turai ba'a. Ana nuna Trump a matsayin jagora na tarihi. Ga abin da wata jarida ta ce, idan Trump ya sami Greenland, za a tuna da shi tare da Abraham Lincoln. A taƙaice dai Trump zai shiga littafin tarihi a matsayin ɗaya daga cikin manyan shugabannin Amurka. Wannan shine abin da 'yan ƙasar Rasha ke cewa. Suna goyon bayan Trump da ƙwace yankin ƙasashen Turai. Kuma ba wai kafafen yaɗa labarai kaɗai ba, har ma da ministocin Rasha. Duba abin da Sergei Lavrov, wato ministan harkokin wajen Rasha, ke faɗi. Ya ce Greenland bata kasance wani halastaccen yanki na Denmark ba. Ya kira ta da matsalar tsohon yankin mulkin mallaka. Ga abin da yake cewa. A zahiri Greenland ba wani ɓangare ne na Denmark a ɗabi'a ba ko? Asali bai kasance wani yanki na Norway ko kuma Denmark ba. Gaskiyar ita ce mutanen yankin sun saba da hakan yanzu kuma suna jin daɗi. Wannan wani abu ne na daban. Amma matsalar tsoffin yankunan mulkin mallaka na ƙara tsananta. To abin tambayar a nan shine me yasa Moscow ke yin hakan? Sannan me yasa suke goyon bayan Amurka ta kafa kanta a yankin Arctic? Rasha tana yin duba ne ga babbar manufarta. Ba batun Arctic ba ne yanzu a gabansu, batu ne na NATO, batun cewa ƙawancen sojin ƙasashen yamma na ci gaba da rushewa. Domin idan Trump ya ƙwace Greenland, ba wai kawai ya ƙwace wani yankin ƙasa ba ne. Domin idan Trump ya ƙwace Greenland, ba wai kawai ya ƙwace wani yankin ƙasa ba ne. Hakan yana nufin ƙarshen NATO ne ya zo, kuma babu wanda zai fi Rasha farin ciki da haka a faɗin duniya. Moscow za ta ji daɗin ganin NATO ta rushe ba tare da ta harba ko da harsashi guda ba. Abin lura a nan shine Greenland wani yanki ne na NATO, kuma wannan ƙungiya yanzu tana fuskantar ƙalubale da ke nuni da ainihin abin da aka kafa ta. Kuma wannan ƙungiya yanzu tana fuskantar ƙalubale da ke nuni da ainihin abin da aka kafa ta a kai. Shi yasa Rasha take cewa ba ta da sha'awar tsoma baki kan harkokin wasu ƙasashen. Idan Amurka ta ƙwace Greenland, da wace hujja za ta riƙa tuhumar Rasha? Me za ta ce wajen kare Ukraine? Wannan ne dalilin da ya sa Moscow ke yin murna. A halin da ake ciki kuma, Tarayyar Turai ta kasa rintsawa. Hakan ya ƙara bayyana ƙwarai a jawabin shugaban Hukumar Tarayyar Turai, ku saurare ta. Tabbas kewar abin da ya wuce a baya wani ɓangare ne na tarihin ɗan adam, amma kewar ba za ta dawo da tsohon tsari ba.
Yin wasa da lokaci da fatan abubuwa za su koma yadda suke a baya ba zai magance dogaro da tsarin da muke da shi a yanzu ba. Ta ce idan wannan sauyi dawwamamme ne, to dole ne ƙasashen Turai ma su sauya gaba ɗaya. Lokaci ya yi da za a gina sabuwar nahiyar Turai mai zaman kanta, domin girgizar Turai na iya, ko kuma ya kamata ta zama dama ga ƙasashen Turai. A cewarta, wannan buƙata ba sabuwa ba ce, kuma ba wai martani ne ga abubuwan da suke faruwa a kwanan nan kawai ba. Turai ta gina bunƙasarta ne ta hanyar miƙa komai ga wasu. Ta miƙa tsaronta gaba ɗaya ga Amurka ta ƙarƙashin lemar NATO. Tana karɓar makamashi daga Rasha. Har yanzu ana samun iskar gas mai arha da bututun iska daga Rasha. Ta kuma miƙa masana'antu zuwa China, wanda ya sa kasuwanni suka cika kuma farashi ya yi ƙasa. Ta kuma miƙa masana'antunta zuwa China, wanda ya sa kasuwanni suka cika kuma farashi ya yi ƙasa. Komai na aiki yadda ake so har sai da ya daina aiki. Yaƙi ya dawo bakin ƙofar Turai, makamashi ya koma makami, sarƙa da kayayyaki sun karye. Don haka, kamar yadda Ursula von der Leyen ta ce, tsohuwar duniyar Turai ta ƙare a yanzu. Yau Turai dole ne ta yi abubuwa guda uku a lokaci guda. Da fari ta kare kanta, sannan ta samar wa kanta da makamashi, sai kuma ta yi gasa domin kanta. Domin yin haka, Turai na buƙatar muhimman abokan hulɗa. Bayan taron Davos a ƙarshen mako mai zuwa, zan fita Indiya. Akwai sauran aiki, amma muna dab da cimma yarjejeniyar kasuwanci ta tarihi. Wasu ma suna kiranta uwa ga dukkan yarjejeniyoyi. Ta kira wannan yarjejeniya da uwa ga duka sauran yarjejeniyoyi. Indiya da Tarayyar Turai suna shirin sa hannu kan babbar yarjejeniya, yarjejeniyar da za ta samar da kasuwa mai kusan mutane biliyan 2. Wannan hanya ce ɗaya tilo ta magance matsalar, wato rarraba alaƙa, gina abokai a faɗin duniya, da kuma nemo abokan siyasa ba tare da sharaɗi ba. Don haka gargaɗin shugabar ta EU ba wai kawai game da siyasa kaɗai ba ne. Zamanin miƙa manyan zaɓuka ga wasu ƙasashe ya ƙare. Turai ba za ta ƙara rayuwa bisa zato irin na baya ba. Dole ne ta sake koyon yadda za ta tsaya da ƙafafuwanta. Kada ku manta ku danna mana like kana ku yi mana subscribe domin ci gaba da samun waɗansu bidiyoyin irin waɗannan. Ni ne naku Sani Yakubu Jahun nake cewa da ku mu haɗa wata sabuwar bidiyon.